Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 40. Ya san Aisha ta riga ta tafi aiki, don haka sai bayan da ya zauna a ofis sannan ya ɗauki waya ya kirawo ta. Ya sanar da ita ya kamata ta koma gida ta haɗa kayanta, don daga yau zuwa gobe da safe yake so ta koma gidan Zara, saboda gwaggwabinta za ta tafi. Bata iya ce masa komai ba, sai dai ta ce masa idan ya dawo sa yi magana. Suka yi sallama suka aje waya. Haka ta ƙarasa wunin a makaranta tana tunanin irin rigimar da za a yi, domin ita dai abu ɗaya ta sani. Ba za ta zauna da Yusra da Nana ba, domin Nana duk abin da Yusra ta saka ta shi take yi. Dan bayan rasuwar Zara da yayin Murja ta koma gida take tunanin makomar yaran. Ta yi tunanin Abba zai sa Aisha ta dawo gidan domin kula da su, to amma hakan bai kwanta mata a rai ba. Bata san Aisha sosai ba sai ta hannun Zara. A iya wannan sanin kuma bata taɓa jin wani abin alkhairi akan Aishan ba. Asali ma Zaran ta nuna musu cewa Aisha tana da sharri, sannan kuma tana bin malamai sosai don ta mallake gidan. Da haka take jin bai kamata a barta da yaran ba, sai dai idan hakan shine kaɗai zaɓin su. Tana da labarai da yawa na irin hakan, yadda matar uwa take mayar da yara kalar tausayi saboda rashin uwa, kuma za ta yi iyayenta ta tabbatar hakan bai faru da yaran Zara ba, duk da ta san abu ne mai tsananin wahala. Sai yin waya, ta san gobe gogobinta za ta tafi, da haka yau ta tashi da niyyar zuwa gidan sai sallama. Gidan Suwaiba ta fara zuwa don su tafi tare. A ɗakin Suwaiban suka zauna, ita da Suwaiban tana canza kaya suna hira. Cikin damuwa ya Murja take cewa Suwaiban, jiya da muka yi waya da Yusra, ta ce abansu ya ce Aisha za ta koma gidan, amma ɗakin ƙasa ya sa a gyara mata. Suwaiba ta ce, to yaya, ai idan ma ɗakin Zaran ta ce za ta shiga ba wani abu ba ne. Na san ma hakan za a yi. Wataƙila dai yana jira ne ya samu lokaci a kwashe kayan, a raba. Tunda ko ana so ko ba a so, kayan da suke nata sun zama na magada. Haka ne, to ni zaman nake ji. Kin san fa duk labaran da muka ji akan ta ba masu daɗi ba ne. Kamar dai daga abubuwan da Zaran take faɗa, matar tana da fitina, ga shari. Suwaiba ta dawo ta zauna kusa da ita a gefen gado, ta fuskance ta. Kana ta ce, to yaya za mu yi? ‘Ya'ya dai nashi ne, don haka yadda yake so haka zai yi da su. Don kuwa kin san babu makawa ita zai ba wa riƙon yaran nan, wanda hakan shine daidai. Cikin damuwa ya Murja ta ce, haka ne. Ni da tunanina ko a yi masa magana idan ba damuwa ya auri Rahama. Kin ga dama ta saba zama da yaran shi, kuma ya saba zama da mata biyu, shikenan sai ta riƙe yaran ‘yar uwarta. Ta ɗan zaro ido. Yaya, kada fa ki manta shi ba ɗan uwanmu ba ne, don haka ba mu da iko da shi. Kuma ita Rahaman idan bata yarda ba fa. Ai ba za mu yi masa magana ba. Idan muka kai wa Baffa shawara, su sa shawarce shi. Ita kuma Rahama ni bana ma jinta. Ya za a yi ta ƙiya dama? Kalli fa shekarun da ta ɗauka babu aure. Ai ina gama ko musu ba za ta yi ba, tunda ko babu komai ta san ba za ta je gidan Zara ta sha wahala ba. Kada dai ki ɓallo ruwa yaya. Ta miƙe ta saka hijabinta tana faɗan matafi, dan ina son na dawo kafin 'yan makaranta su dawo. Suka fice suka nufi gidan Zara. Lokacin da suka je gidan, duka yaran suna makaranta. Sai Gogo da Jummai suna nan zaune a falon ƙasa suna gaisa, Sadiku ya fito a shirye. Bayan sun gaisa suka ɗan taɓa hira, sannan ya musu sallama ya wuce wajen da yake koyon kwamfuta. Nan suka zauna suka ci gaba da hira. Duk yadda yaya Murja ta so ta je yadda zamantakewa take tsakanin Aisha da yaran nan, bata samu wani abun aibi ba. Duk da Jummai bata san wani abu game da Aisha ba, saboda kwata-kwata Zara bata bada damar hakan ba. Amma dai abubuwan da ta sani game da ita duk alkhairi ne. Don haka ba su samu wani abu da za su iya kamawa ba. Suna shirin tafiya Yusra ta dawo. Bayan ta ajiye kayan da ta zauna a wajensa suka ci gaba da hira. Daga bakin Yusra ne yayin Murja ta ɗan ji wasu bayanai na ƙarya wanda suka ƙara tabbatar mata da cewa Aisha za ta iya cutar da yaran nan idan an batta da su. Kafin azahar suka yi musu sallama suka tafi. Yaya Murja tana ƙara tabbatarwa da Suwaiba cewa gara idan an kwana biyu su je su samu Baffa a yi wa Abban magana ya auri Rahama. Sai da aka yi sallar la'asar sannan Abban ya samu ya baro ofis. Ayyuka sun yi masa yawa, musamman da yake ya ɗauki tsawon sati bai je aiki ba. Yana shiga unguwar ya wuce wajen yaran. Bayan ya duba sai ya tabbatar sun tafi Islamiyya, ya wuce gidan Aisha. Sai da ya ci abinci ya huta sannan ya same ta a falo tana kallo. Bayan ya zauna ya ce, waya na ga baki fara haɗa kayan ba ne. Kin san fa ya kamata a ce yau kin koma, don gogo ma ta san ba su kaɗai za a bar su ba. Ta kalle shi suka haɗa ido, ta yi murmushin yaƙi. Ta haɗa tafukan hannayenta ta rufe tsakiyar fuskarta da su, tana kallonsa ta gefen idonta.
Binta kawai yake da ido yana mamakin kalaman da take son ta faɗa da suka yi mata nauyi haka. A lokaci guda kuma yana mamakin abin da ya hana ta ta fara ƙoƙarin bin umarnin da ya bata. Sai da ta tattaro duk wani ƙarfin hali da take da shi, ta buɗe baki a hankali, ta ce, "Ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya koma can gidan ba." Kallon da yake binta da shi ya sa ta dakata da maganar, ba don iya abin da ta so faɗa kenan ba. Tsananin mamaki ya bayyana a fuskarsa. Ya ce, "Ban gane ba, to ya za a yi da yaran? Kin san dai idan suka dawo nan ɗakunan ba za su ishe mu ba. Sannan kuma nan gidan haya ne, wancan shi ne nawa. Da haka kin ga dole za ki koma can ɗin. Idan ma akwai wani abu da kike so a gyara a can gidan, a hankali za a mayar miki da shi yadda kike so." Ta sake sai ta fuskarta, ta ɗan jinjina kai tana dubansa. Saka ɗan yi jim suna kallon juna, sannan ta ce, "Gaskiya ba wai gidan ne ba zan koma ba. Ka san dai reno abu ne mai wahala kuma mai nauyi. Duk kwatancen da zan maka ba za ka gane ba. Gaskiya ba zan iya riƙe yaran ba ne, ba wai gidan ne bai yi min ba." Sai ya ji kamar ta buga masa guduma a ka. Ya kalle ta cike da tsananin mamaki, wanda a hankali ya fara komawa fushi. Nan take ita ma ta ɓata rai ta kawar da kai. Bayan ya gama ƙare mata kallo ce, "Ban fahimce ki ba. Kina nufin ki ce ba za ki zauna ki kula min da yara ba kenan? To ya kike so ne da su? Haka za a ba su su ci gaba da zaman kansu, ke kuma ga ki ana a matsayin matata? Ko kuwa haƙura zan yi da aikin na zauna na dinga kula da su?" Ta sunkuya da kai cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ban sani ba, amma dai na san abin da ba zan iya ba. Ka yi haƙuri ka fahimce ni." Cikin ɗaga murya ce, "Ya za a na fahimce ki Aisha? Kina gaya min ba za ki iya zama da ‘'ya'yana ba? Me suka yi miki? Ko kuma kishin mahaifiyarsu ne za ki koma yi da su, har kike kyamatarsu haka?" Wata zazzafar ƙwalla ta faɗo a kan fuskarta. Dama ta san babu wanda zai fahimce ta, musamman shi da yake so a yi ta kula da shi da ‘ya'yansa. Ba ta yi magana ba, don haka ya ci gaba. "Dama shi yasa tun farko kika ki zama a cikin iyalina? Kina nufin ni kaɗai kike so ba kya son zuri'ata? Wannan ai ba so ba ne. Akan idon ki yaran nan suka zama marayu, amma ki ce ba za ki iya kula da su ba? Ke ko ladar riƙon maraya ba kya so? To ya kike so na yi da su?" Ta yi murmushi tare da share ƙwallon idonta. Ta miƙa hannu ta dafa hannunsa da ke ajiye akan kujera. Ya kalli hannun nata, sannan ya zare hannunsa tare da jifa da nata hannun. Gaba ɗaya tsoron da yake zuciyarta ya fice, don ta kula so yake mata wata fassara ta daban. Ta gaji da share ƙwalla, don haka ta bari hawayen ya fara bin fuskarta. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Tun kafin su zama marayu nake riƙon marayu. Don idan ba na manta karatun Islamiyya ba, to wanda ubansa ya mutu shine maraya. Amma wanda uwarsa ta mutu musulmi baya kiran shi maraya. Don uba shine ƙarshen gata. Ba san yadda za ka yi da su ba, amma dai na san kana da zaɓi kamar yadda musulunci ya tanada. Idan an sami irin wannan, dangin uwa za su iya riƙe yara. Idan kuma lalle matarka kake so ta riƙe su, to ai kama kana da damar da za ka ƙara aure, ka sa matar a gidan. Ni ba ni da matsala da hakan. Ke yanzu akan ki zauna da yaran kin gwammace na ƙara aure? To na ji, ke ma kina da marayu. Ai wannan ba zai zama matsala ba. Sai ki ɗauko su su dawo nan mu zauna tare. Wannan ma da kin yi magana ai da tuni suna nan." Ta yi yaƙe, ta ce, "Daga baya kenan." "To don Allah sai siran me yasa ba za ki iya riƙe su ba? Yaran ma da kusan kowa ya iya kula da kansa. Me suka yi miki? Ko me uwarsu ta yi miki da ya shafe su kika tsane su haka?" Ta kula ba ta da wata mafita idan ba ta gaya masa gaskiya abin da yake ranta ba. Ta muskuta kaɗan ta ce, "Ba ba zan iya riƙe maka yara ba ne. Hasali ma ko ɗan shege ka zan iya riƙe maka shi har bayan ranka. Amma gaskiya ba zan iya zama da Yusra da Nana ba. Idan ka cire su biyun nan, zan iya riƙe sauran yaranka." Kansa ya ƙara kullewa, sai kawai yake binta da kallo. Ya gyara zama cike da ɓacin ran wannan rainin hankali da take masa. Ya yi dariya takaici, ya ce, "Ah, Aisha kina bani mamaki. Nana da Yusra ne kaɗai kika tsana? To me suka miki da ba za ki iya zama da su ba?" Ta share hawayenta ta ce, "Allah ya sani ban tsane su ba. Amma cutarwar da mahaifiyarsa ta yi min tana da matuƙar yawa. Duk da kai ma ka san wasu, sai dai ka ƙi gaya kanka gaskiya." Ya buɗe baki zai magana ta dakatar da shi da hannunta. Ta ci gaba. "Duk wata cutarwa da Zahra ta yi min, da Yusra take amfani. Ban iya kai ƙara ba, shi yasa ban taɓa gaya maka ba. Musamman bayan ka nuna min yaranka masu tarbiyya ne, ba za ka ɗauki laifinsu ba. Idan baka manta ba, akwai lokacin da ka riƙa kasa cin abinci na saboda yadda ɗanɗanon yake canzawa. To a wannan lokacin Yusra ake aikowa ta zo ta saka min sabulu a abinci, wanda sai da Allah ya tona asirinta na gane. Yanzu ma kuma ranar da aka kwana 3 da rasuwar mahaifiyarta, ta yi min alƙawarin ba za ta taɓa bari na maye gurbin uwarta ba, kuma na tabbatar da gaske take. Ya nuna ta a raine. "Yanzu ke Yusran kike biyewa? Gidanta ne ko nawa?
Da za ki kama zancenta? Ban iya rigima da tashin hankali ba, kuma na tabbatar in dai da Yusra zan zauna, to a cikin hakan zan rayu. Ba zan iya ba, amma sauran yaranka gaskiya ba ni da matsala da su. Zan iya riƙe su kamar ni na haife su. Ya ja tsaki ya miƙe a fusace, ya nuna ta da yatsa ya ce, wannan duk maganar banza kike yi. Idan dai zama na kike a wannan gidan, to na baki umarni gobe ki koma wancan gidan, an gyara miki ɗaki. Idan kuma zaman kanki kike yi, to sai ki yi yadda kike so. Ba tare da ya saurari amsa ta ba ya fice daga gidan. Ta share hawaye ta bi bayansa da kallo. Ta riga ta san dama ba zai fahimce ta ba, saboda yanzu abu ɗaya yake so, a kula masa da yaran, ya koma harkokinsa. Ita kuma za ta so a ce ta kula masa da su, amma bata shirya faɗa da Yusra ba, don bata hango abin zai yi kyau ba. Sai da ta gaji da share hawayen sannan ta tashi ta rufe gidan, ta wuce ɗaki inda ta yi alwala ta kabbara sallah, domin ta san Allah ne kawai san halin da zuciyarta take ciki a yanzu. Tana sanar da cewar gwagwabinta za ta tafi, don haka gari na wayewa bayan ta gama shirin tafiya aiki, ta zubo sandwich ɗin da ta yi wa yara a roba, ta ɗauko abin da za ta ba gwaggon ta nufi gidan. A falon ƙasa ta same su duka suna karyawa. Da gudu Sumayya ta yi mata oyoyo ta fara mata surutu. Sadiku da yake zaune a dining table ya juyo ya gaishe ta. Ta ƙarasa ta zauna a kusa da gwaggo a daidai lokacin da Yusra ta miƙe ta shige kicin. Cikin girmama suka gaisa da gwaggo da sauran yara. Ta miƙa Ruƙayya robar sandwich ɗin tana faɗin, ga abincin break ɗin ku Ruƙayya. Ta miƙa gwaggo ɗaya roba, Ruƙayya ta ɗauki robar ta shiga kicin. A daidai lokacin gwaggo ta dube ta ta ce, to ni fa yau baƙo zai yi halinsa, sai dai na ce Allah ya ji ƙan wannan yarinya. Waɗannan yara kuma dama tare na ganku, sai dai na ce Allah ya zaunar da ku lafiya. Ta ce amin gwaggo, mun gode. Aban ya ce min yau zaki dawo ɗakin ki ko? Cikin sanyin murya ta ce eh, sai na dawo daga aiki. To a dawo lafiya. Ni dai nan da awa 1 ma na tafi insha Allah. To gogo, mun gode, Allah ya ƙara lafiya. Ta kawo kuɗi ₦10,000 ta ajiye gogon tana faɗin kyayi tsaraba a hanya gogo, a gaida mutanen gida. Nan da nan gogo ta fara godiya tana saka mata albarka. Ta miƙe ta nufi ƙofa bayan ta yi wa yara sallama, tana tuna musu gara su fito kada su makara. Ta ƙofar kicin Yusra ta fita tsakar gida, don haka babu wanda ya san tana waje. Daidai lokacin da Aisha ta kusa ƙarasa bakin ƙofar, daidai lokacin Yusra ta shigo falon. Iya ƙarfinta ta banki Aisha da kafaɗa har sai da Aishan ta ɗanyi baya. Ta kalle ta sama da ƙasa ta wuce. Cikin sanyin jiki ita ma ta fice daga falon. Ta tsaya a bakin gate, ta haɗiye malolan baƙin cikin da ya tokare mata maƙogaro, ta share ƙwallon takaicin da ta gangaro mata daga idanta. Ya ma za a yi ta zauna da Yusra? Babu wanda ya ga abin da ya faru sai Sadiku wanda yake kan dining. Ya jijjiga kai ya ci gaba da cin abincinsa. Yana mamaki yadda Yusra ta zama mara kunya, domin shi kansa ba ƙyale shi ta yi ba tun lokacin da ya dawo daga makaranta. Kafin Aisha ta fice daga gate, Abba ya sauko daga sama. Ya yi wa yara magana su fita a kai su makaranta. Bayan sun fice ya gaida gogo, yana tambaya ta ita da waye jiyo hirarsu. Ta ce ni da ‘yata ne Aisha, kaga abin arzikin ma da ta kawo. Ta nuna masa kuɗin da Aisha ta bata, sannan ta ci gaba. Ta ce idan ta dawo daga aiki ai za ta dawo ɗakinta, sai a yi ta haƙuri. Allah ya ji ƙan mahaifiyarsu, kuma Allah ya ba ku haƙurin rashin gaba ɗaya. Ya amsa sannan ya miƙe ya koma sama. Wannan magana da gogo ta sanar da shi ta ƙara masa nutsuwa. Duk da dama ya san Aisha ba za ta ƙi bin umarninsa ba. Sai da ya jira gogo ta shiga mota, Malam Ali ya ja su ita da Sadiku. Sannan shi ma ya waje mai sallama bayan ya sanar da ita da sake share ɗakin da aka gyara Aisha, sannan ya fice. Haka Aisha ta wuni a wajen aiki zuciyarta babu daɗi. Duk wanda ya kalle ta sai ya tambaye ta ko ba ta da lafiya. Abu ɗaya take jaddadawa kanta shine ba za ta zauna da Yusra ba. Idan Abba ya matsa mata, tabbas za ta iya haƙura da aurensa. Ana tashi daga makaranta ta kama hanya ta koma gidanta. Ba ta da niyyar barin gidan, don haka ta ci gaba da harkokinta kamar yadda ta saba. Wajen ƙarfe 3 lokacin da su Ruƙayya za su tafi Islamiyya, ta ja Ummi da Sumayya suka shiga gidan Aisha. A take Nana ta koma gida ta gaya Yusra, wadda ta yi alƙawarin idan suka dawo sai ta koya wa Ruƙayyan hankali. Dan ba za ta barta ta dinga karya dokar momi ba, ko da bayan ran momin ne. Suna shiga bayan sun gaishe ta, Ruƙayya ta ce, "Anti, Abba ya ce ba za ki dawo gidanmu, ko kin fasa ne?" Ta kalle ta tana murmushi. Bata san amsar da za ta bata ba, don haka ta ce ba a fasa ba, amma zan ɗan fita tukunna. Sai dai kafin ku dawo na dawo. To anti. Ta aika da ɗaya kicin ta ɗauko musu biskit, ta ba wa Ummi da Sumayya, suka yi mata sallama akan idan sun dawo za su same ta a gidansu, suka fice. Ta bi bayansa da kallo cike da tsananin damuwa. Da a ce su ukun nan ne kaɗai yaran Abba, tabbas za tuni wani zancen ake ba wannan ba.
Musamman yadda ta kula shi ma Sadiku tun da ya dawo daga makaranta cikin girmamawa yake mu'amala da ita. Suna fita ta kira Zahida ta sanar da ita yadda suka yi da Abba. Zahida ta ce, to yanzu ya za a yi? Kin ga fa ko Hajiya ba a gaya halin da ake ciki ba. Da na gaya mata ai da yanzu ta tursasa na koma gidan. Ni kuma wallahi ba zan iya wannan rayuwar ba. In ya dawo kawai ya ɗaga min hankali gida zan tafi, sai a yi ta ta ƙare. Don ba zan zauna da wannan yarinya ba. Ko yau ma biki ga wulaƙancin da ta mun ba da na shiga gidan. Ina ga kuma a ce kullum ina tare da ita. Cikin damuwa Zahida ta ce, to Allah ya sawaƙe, amma dai akwai ƙura ba ɗan kaɗan ba. Suka yi sallama suka aje waya. Wajen ƙarfe 5 Abba ya dawo daga aiki. Gaba ɗaya suka kance cewa zai tarar da Aisha a gidan. Yana shiga falon bayan amsa sanin da zuwan Yusra, wadda ya tara a falon ƙasa tana kallon TV. Ya ƙarasa ya buɗe ƙofar ɗakin da aka gyara a Aisha. Ga mamakinsa babu komai a ɗakin. Ya janyo ƙofar ya jiyo, ya ce da Yusra, antinki bata dawo ba ne? Eh, babu wanda ya zo. Bai amsa ba ya haye sama, zuciyarsa tana da gunzuma. Me yasa Aisha take son ta saba umarninsa? Me take nufi da haka? Idan bata riƙe masa yaransa ba, me ya amfaninta a rayuwarsa a daidai wannan lokacin? Bai taɓa zaton zai dawo ya tarar bata gidan ba, amma gashi saboda raini bata dawo ba. Jakarsa kawai ya ajiye a ɗakin ya fito ya wuce gidan Aisha. Tana zaune a falo akan kujerar zaman mutum ɗaya, tana ta faman duba-duba a waya. Bata ji alamar yayi sallama ba, don haka bata amsa ba. Ta miƙe tsaye ta ajiye wayar, ta nufo shi tana masa sanu da zuwa. Bai amsa ba, ya tsaya daga bayan kujera yana mata wani kallo na takaici. Ta ƙarasa ta tsaya daga kusa da shi tana faɗin ga abin, muryar shi ce ta katse ta. Aisha, me nace miki? Me kike a gidan nan bayan ga inda nace miki ki koma kafin na dawo? Za ki bar min yara su kaɗai. Zaman kansu za su yi kenan saboda mahaifiyarsu ta rasu ko me? Ta sunkuya da kai ta share kwalla. A hankali ta ce, ka yi haƙuri. Ana gaya maka ba zan iya koma ba. A fusace ya nuna ta. Idan dai zama na kike, to yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ki fito ki koma can gidan. Idan ba haka ba kuma to zaman kanki kike yi. Mun gama magana da mai gidan nan. Next week za su karɓi mukullinsu. Idan kuma za ki kama hayar, sai ki magana da su ki kama hayar tunda kin fi ƙarfi na. Ta buɗe baki za ta yi magana ya dakatar da ita yana mata kallo mai cike da takaici. Ya fice ya mako mata ƙofar. Yana fita ta zagaya ta zauna akan kujera ta sa kuka. Ita kanta bata san kukan me take ba, tunda dama ta san hakan za ta faru. Sai da ta yi mai isarta sannan ta share hawayenta. Ta dubi agogon bangon da ke ɗakin, ta ga ƙarfe 6 saura minti 5. To zaman me take yi a gidan mutane, tunda ya gaya mata gida ya fita daga hannunsa, kuma idan ta zauna zaman kanta take yi. A hankali ta miƙe ta shige ɗakinta. Kafin magariba ta tattara kayanta na buƙata da kuma duk wasu kaya masu muhimmanci waɗanda motarta za ta iya ɗauka. Ta fito ta zuba a motarta. Ana kira magariba ta rufe gidan ta ja motarta ta nufi gidan Hajiya. Abban yana fitowa daga gidan Aisha ya koma gida. Kai tsaye ɗakinsa ya shige ya rufo ƙofa. Ya zauna a gefen gadonsa kamar wanda aka tunkuɗa. Ya haɗa tafukan hannayensa guda biyu ya zuba fuskarsa a ciki yana fitar da wani huci na takaici. Bai taɓa tsammanin taurin kan Aisha ya kai haka ba. To me yasa da ta mata da za ta ce wai ba za ta zauna da ita ba? Ita Yusran ya zai yi da ita kenan? Babu yadda za a ce a rayuwarsa yanzu ya ƙara aure, don wannan ba ma zai yiwu ba. Ya tsawon rayuwarsa abin da ya sani shine idan aka saki mace ko ta rasu, to idan dai tana da abokiyar zama, yaran wajen abokiyar zaman suke koma ba tare ma da an yi wata magana ba. Ita Aisha me yasa take jin cewa tana da zaɓi? Me Yusra ta yi mata? Har take jin a cikin yaran za ta riƙe wasu, wasu kuma ba za ta zauna da su ba. Tabbas ya san da sa hannun Zahara a lokacin da ya manta da Aisha na wani lokaci. To amma me laifin Yusra a ciki? Ya ɗaga fuskarsa ya gyara zamansa. In dai Aisha tana son zama da shi, dole ne ta zauna da yaransa gaba ɗayansu. Kuma zai yi iyayensa wajen ganin hakan ya faru. Ko babu komai yana son ta sosai, kuma a iya tunaninsa ita kaɗai ce macen da za ta zauna masa da yaran tsakani da Allah, babu cutarwa. Ya tabbatar ba ta da mugunta kuma ba ta da shari. Hasali ma zai iya cewa idan dai magana ake ta tarbiyyar yara, ta fi Zara iyawa, saboda yadda ya ga mu'amalarta da yaranta da kuma yadda take kula da Rukayya. Ba zai taɓa rabuwa da Aisha ba, ko ba zai ƙara aure ba. Ita ɗin ce dai za ta haƙura ta zauna masa da yaran. Yana nan zaune ya jiyo motsin su Sumayya suna shigowa, sun dawo daga Islamiyya. Yana matuƙar tausayin yaran, kuma tabbas ya san suna buƙatar uwa kamar Aisha. Yana fatan kafin gari ya waye ta farka daga mafarkin da take yi, ta tattaro kayanta ta dawo gida. To, Abba, ina ga dai kai ne zaka farka daga baccin da kake, don kuwa Aisha ta gama yanke hukunci kuma ba gudu ba ja da baya.
Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.